Baka kula da maƙotanka. Yace ba haka Allah ya raba haƙoƙin ba, kowa da haƙƙinsa. Fa'ati kullazi haqqin haqqahu. Dukkan mai haƙƙi ka duba lokacin da ya dace ka bashi haƙƙinsa, ka bashi haƙƙinsa. Da haka sai Abu Darda'i ya saurari wannan nasiha, kamar dai ta ɗan takura shi ko kuma an hana shi shagala da ibada, an ɗora masa wasu haƙoƙi daban-daban. Me zai yi? Sai tashi ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaya masa abin da ya gudana tsakaninsu da Salman. Duk ya ba shi labari tun farkon haɗuwarsu har zuwa lokacin da ya masa wannan nasiha ta ƙarshe. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce sadaka Salman. Sai ya ce duk wannan shawarwari da Salmanu ya baka da wannan nasiha da ya maka yayi gaskiya. Haƙiƙa akwai haƙƙin Allah a kanka. Sai ka duba a wani lokuta ne Allah yake neman nasa haƙƙin, sai ka sauke. Misali, kowa ya san akwai haƙƙin Allah a kanmu na kullum kullum, akwai haƙƙin Allah a kanmu na shekara shekara, akwai haƙƙin Allah a kanmu ma sau ɗaya a rayuwa, akwai haƙƙin Allah a kanka a gangar jikinka, akwai haƙƙin Allah a kanka a dukiyarka, akwai kuma haƙƙin Allah a kanka a dukiyarka da jikinka. Wannan shine ake kira sallah. Sallolin nan guda biyar su ne haƙƙin Allah a kanka. In ka tattare su gaba ɗaya, da azahar da la'asar da magariba da isha da asuba, za ka ga ba sa cin wani lokaci mai tsawo ko ba sa ɗaukan wani yanayi mai yawa wanda zai takura ka ko ya hana ka yin harkokinka na yau da kullum. In ka haɗa sallolin nan biyar a cikin awanni 24, ai ba sa wuce awa ɗaya. Ko? Sallah gaba ɗayanta ba ta wuce awa ɗaya. Ashe kaga sallah ba ta cin yawan mutum lokacin da za ta hana shi gudanar da harkokinsa saura na rayuwa. Sannan na biyu, haƙƙin Allah na shekara-shekara shine azumi, wanda ya shafi gangar jikin mutum. Duk kwana 365 za ka yi azumin kwana 30 ko 29 a cikin watan Ramadana daga farkonsa zuwa ƙarshe. Daga nan kuma babu wani azumi na wajibi ko na farilla da aka ɗora maka in ba wannan Ramadana ba. Duk wanda kake sauran nafulfuli ne, wanda kake don Allah ya ƙara maka lada. Haka nan akwai haƙƙin Allah a kanka idan Allah ya baka dukiya, dukiyar nan ta kai nisabi, ta isa zakka, ka raba ta ka fitar da haƙƙin Allah, ka ba wa talakawa 1/40 na abin da Allah ya mallaka maka. Sannan sai haƙƙin Allah da ake bayarwa na aikin haji, wanda in ka je kai haji sau ɗaya, kai umara sau ɗaya, to ka sauke wannan nauyi na Allah da ke kanka na wato waɗannan rukunan musulunci guda biyar. Kun ga a cikin wannan, daga wanda ake sai shekara-shekara, da wanda sai kana da iko, da wanda sai kana da dama, da wanda sai ka mallaki dukiya ta kai nisabi ta shekara, za ka ga duk babu takurawa, babu matsawa, babu wani mai wahala da za ka ce ya gagare ka a cikin waɗannan abubuwa da Allah ya ɗora ma. Sannan kai kanka kana da haƙƙi a kanka, kada ka azabtar da kanka, kada ka cutar da kanka, kada ka wahalar da kanka, kada ka takura ma kanka ta yadda za ka sa kanka cikin tashin hankali ko wata musifa ko wani bala'i. Allah ta'ala ya hana mutum ya kashe kansa ko ya azabtar da kansa. Yace wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kada ku kashe kawunanku, hakika Allah mai tausayi ne a gare ku. Baya halatta mutum yayi abin da zai kashe kansa ko ya cutar da kansa ko ya azabtar da kansa ko ya yunwatar da kansa. Mutukar ba ibada kake ba, ba yadda zaka kana jin kishirwa ka ce ba za ka sha ruwa ba ko ba azumi kake ba. Kana jin yunwa ba azumi kake ba, ka ki cin abinci. Kana jin bacci ka ki kwantawa, ko kana jin gajiya ka ki hutawa, ko kana jin bayan gida za ka zaga don kai bawali ko kai bayan gida ka ki ka riƙe, ko kana jin amai ko kumallo ko haraswa ko hamma ko atishawa. Duk abin da zai fitar sa yake zama maka alheri ka fidda shi. Duk abin da shigarka sai zama alheri a jikinka ka shigar da shi. Kuma ya ce ka kiyaye lafiyarka, in baka da lafiya kuma ka je ka sha magani, in ka gaji ka huta. Hatta ayyukan ibada da muke yi, za ku ga Allah yana sassauta mana a gurare da dama. Da ya maganan azumi sai ya ce faman kana minkum maridan, wanda bai da lafiya, au ala safari, ko yana halin tafiya. Saboda Allah ta'ala ya san wata ran azumi zai zo maka ba ka da lafiya, ko ya zo maka kana halin tafiya ba za ka iya azumin ba, sai Allah ya ce sauke ka rama. Haka nan za mu ga haji, sai Allah ya ce sai wanda yake da iko. Haji sai mai iko, azumi sai mai lafiya, zakka sai kana da kuɗin da suka kai nisabi suka shekara. Kaga duka akwai sauƙi a ciki. Sallah kuma aka ce akwai sallar mara lafiya, akwai sallar matafiyi, akwai kuma sallar Wato yaƙi. A duk halin da ake ciki sai a rage. Wani gurin a ce an rage maka sallar, kana halin tafiya, maimakon kai azahar huɗu sai a ce ka yi biyu, maimakon kai la'asar huɗu sai a ce ka yi biyu, maimakon ka yi isha huɗu sai a ce ka yi biyu. Magariba ce kawai da asuba ba a yi musu ƙasaru, amma ragowar sallolin guda uku masu hurhudu sai a rage maka su su koma biyu. Kuma a yi maka sauƙin ka iya haɗa sallah azahar da la'asar a lokacin azahar, ko azahar da la'asar a lokacin la'asar, ko ka haɗa magariba da isha a lokacin magariba, ko ka haɗa magariba da isha a lokacin isha. Duka wannan Allah yana dan ya maka sauƙi. In babu ruwa ya ce kai taimama. In ma akwai ruwan, idan ka yi amfani da shi zaka cutu, sai aka ce shikenan, wannan ruwan mai sanyi wanda in kai amfani da shi zai sa maka mura, ko kana da mura zai ƙara maka tsananinta, ko ya hana ta warkewa da wuri. Aka ce to ka yi amfani da ka yi taimama, daga bayan ka samu abin ɗumama ruwan sai ka ɗumama kai, saboda a kiyaye lafiyarka, ka a cutar da kai. To kun ga wannan shine abin da Salman yake nuna ma Abu Darda'i, ka kula da haƙƙin kanka. Sannan matarka da ka je ka auro a wani gida, tana da iyaye, tana da ƴan uwa, tana da dangi. Ka je kai campaign, ta amince da kai, ta yadda da kai, ta gamsu da kai, za ta aure ka. Ka rabo ta da danginta da ƴan uwanta da gidansu, ka kawo ta cikin naka dangin da naka gidan da naka ƴan uwan. Wannan da ta yadda da kai, har ta aminta da kai, iyayenta suka yi mata kwalliya, suka ɗauko ta suka baka, ka tafi da ita inda kake so ka ajiye, to ka san amana fa ka ɗauko. Kuma kai ma wata ran yadda ka ɗauko ‘yar wani, kai ma fa za a zo a ɗauki ‘yarka. Ka yi tunani yadda kake riƙe ‘yar wani, haka fa kai ma za a riƙe maka ‘yarka. Idan ka mutunta ‘yar wani da ya baka, ka tausaya mata, ka kula da ita, ka ba ta haƙoƙinta, ka kiyaye mata darajarta da mutuncinta, ka martaba ta, ka mutunta ta, za ka yi fata kai ma Allah ya kawo maka wani mutum da zai zo sai ka gama tarbiyyar ‘yarka, ka gama renanta, ka ba ta ilimi, sai wani ya sallama ce yana so zai ɗauka. Kuma babban darajar ya ɗaukan ya tafi, tunan an ba muka yi ba abin da za ka yi da ita. Dole wani kake so ya zo ya sallama ya ɗauka. To kana son wanda zai sallama nan ya ɗauka, Allah ya kawo maka mai mutunci, ya kawo maka mutum mai daraja, wanda in ya ɗauki ‘yarka zai je ya mata riƙo na mutunci, ya mata riƙo na daraja, ya mata riƙo na ƙima. Saboda haka muna fata wannan shawara ta Salman Farisi ga wato Abu Darda za ta shiga tsakaninmu. Kowa ya yi ƙoƙari ya ga menene alkhairin da ke tare da shi wanda jama'a za su amfana da shi. Khairukum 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 li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Yace mafi alherinku shine mafi alheri ga iyalansa, shine mafi alheri ga wato ainihin iyalina. Haka kuma ya ce khairun nas man yanfa'un nas. Mafi alherin mutane shine wanda yake amfanar mutane ko mutane suke amfanuwa da shi. Kayi ƙoƙari kana da wata dama ko kana da wani iko da Allah ya baka, kayi ƙoƙari ka amfanar da jama'a da shi, kayi ƙoƙari al'umma ta amfana da wannan alkhairi naka da wannan dama taka. Allah ta'ala ya ba mu iko mu zama masu alkhairi, mu zama masu albarka, mu zama masu amfanarwa ba masu cutarwa ba. Allah muna roƙonsa rahamarsa da afuwarsa da gafararsa da yake rabawa, Allah ya sa da mu a ciki. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina abadan ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. Ya Allah, muna tawassali gare ka da sunayenka masu girma da siffofinka maɗaukaka. Allah, alkhairin da kake rabawa ka sa da rabon mu a ciki. Arzikin da kake rabawa ka sa da rabon mu a ciki. Alherin da kake saukawa ka sa da rabon mu a ciki. Allah, muna roƙonka afuwarka da gafararka da rahamarka da alkhairinka da arzikinka, Allah ka ba mu. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka kuma mana da fitintunu na zahiri Da na baɗini. Allah, muna roƙonka ka sa mu yi kyakkyawan rayuwa, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Kuma kamar yadda muka shina, akwai buƙatar mu yawaita addu'o'i, musamman a wannan lokaci da abubuwa suke gyaruwa a wasu lokuta kuma suke ɓaci a wasu lokuta. Mun sani yanzu kamar harkar kidnapping ɗin nan ta sake dawowa. Kwanan nan BBC suka wallafa cewa an je wani gida Abuja, an ɗebi 'yan mata guda shida a gida guda, aka haɗa da mahaifinsu, aka tafi da su. Daga baya aka sako mahaifin cewa je kawo ko miliyan 60 ne ko nawa, aka ce je kawo miliyan 60. Aka ba shi lokaci, shi ko bai da miliyan 60 ɗin. Saboda haka sai aka yanka guda ɗaya a cikin 'ya'yan, aka kashe ɗaya, aka kawo masa, kuma aka ƙara ba shi lokaci, aka sake riɓanya kuɗin. Idan bai kawo ba, za a ci gaba da yanka su ɗaya bayan ɗaya, ana kawo masa gawawwakinsu. Abin takaici, har yanzu nan wato ba a sako yaran nan ba. Kuma gashi ana ta bayani cewa wai kada mutane kuma su nemi kuɗin fansa, kuma ana ta yankawa. To kaga wannan abu ba zai kasance yana tafiya a haka ba, dole ne a samu mafitawa waɗannan al'umma. Muna fata Allah ya kuɓutar da su, Allah kuma ya kawo sauƙi na rayuwa, ya kawo mana sauƙi a cikin rayuwarmu baki ɗaya. Allah ya shiga cikin lamarinmu, Allah ya ɗauke mana damuwa, Allah ya ɗauke mana ƙunci, Allah ya ɗauke mana talauci, Allah ya mana arziki, ya ba mu wadata, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Fitintunu na zahiri da na baɗini, Allah ya ɗauke mana su baki ɗaya. Allah ya mana albarka, ya yi wa iyalanmu albarka, ya yi wa matanmu albarka, ya yi wa ‘ya'yanmu albarka. Masu kasuwanci, Allah ya sa albarka kasuwancinsu ya zama mai albarka. Masu kiwo da masu noma, Allah ya sa albarka a ciki. Masu sana'o'i na hannu, Allah ya sa musu albarka. Allah ya sa su iya riƙe iyalansu, su kula da cinsu da shansu da suturarsu da maganinsu da iliminsu. Allah, muna roƙonka ka yauƙaƙa arzikinmu, ka yauƙaƙa kasuwancinmu. Fitintunu da muke ta ji a gurare da dama, Allah ka tsare mu su zo kanmu. Allah, inda suke ɗin ma, Allah ka kawo sauƙi a can. Allah ka kawo mana sauƙi, ka sauƙaƙa mana, ka kawo mana sauƙin rayuwa, ka shiga cikin lamarinmu. Muna fata wannan jiha tamu ta Kano, Allah ya mata albarka. Duk fitintunu Allah ya raba mu da ita, da ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Allah, muna roƙon mai girma gwamna, Allah ka shige masa gaba, ka ba shi mashawarta na ƙwarai, ka riƙe hannunsa, ka ba shi iko ya ci gaba da ɓaɓɓako ayyuka da za su kawo ci gaba da albarka da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano da wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Allah, muna roƙonka ka ƴaƴanmu shiryayyu, ka ƙara musu shirya, kangararrun Allah ka shirya mana da su, matanmu Allah ka sa su mana biyayya, mu kuma Allah ya sa mu ci gaba da ɗaukar nauyinsu. Allah, muna roƙonka ka raba mu da talauci da fatara da tsiya da musifa da tashin hankali da rigingimu da kashe-kashe da kidnapping da dukkan fitintunu. Allah ka raba wannan ƙasa da wannan jiha baki ɗaya. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مآدنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.